Ne na fati kuma ku ka samu a gaba ka zaɓe mu, amma fa ina son gane cewa a gabanka ranar rantsuwa aka danƙa mana Alƙur'ani mai girma cewa mu rantse ba za mu yi wa jama'a ha'inci ba, ba za mu ci amanar jama'a ba, ba za mu yi wa jama'a sama da faɗi ba. A gabanka da ake wannan. To kuma yanzu gashi kai da kanka ka zo kana cewa mu buɗa muku hanyar rashin gaskiya ku samu kuɗi. Ina tunanin rana ɗaya, ranar tashin alkiyama, ma'aunin da aka auna wa Sayyidina Abubakar ayyukansa da yi da shi duka za a auna mana.
Annabi ya yi gaskiya.
To idan muka yi kuskure, ta wace fuska za mu fuskanci Ubangiji?
Gaskiya.
Yaya za mu tafi ranar tashin alkiyama? Ina jin tsoron ranar haɗata da Ubangiji, shi yasa zan tsaya iya gaskiya ta zan yi. Yanzu bari maka misali, wannan rijiyar wasa Alhaji na Maroko.
Alhaji na Maroko.
Eh, shi ya mutsa lamba, ka san ni tare ke da shi ya mutsa lamba da bashi kwangilan nan. Tun da ya zo ya wannan kwangilan, ina jin wata ɗaya aka samu tsakanin babu ruwa ba komai, sai ka sheka.
Kuma an fitar masa da
Kuma an ba shi kuɗinsa. To idan aka samu irin wannan, mu idan muka mutu ranar gobe, ranar lahira, ka gane cewa ma'aurin da aka yi wa Sayyidina Abubakar, aka yi masa, aka auna masa ayyukan sa yi ya kasance da ke raye, da shi za a auna mana gaba ɗaya. Shin ta yaya kake za ku fuskanci mu? Ta yaya za mu fuskanci Ubangiji?
Annabi ya yi gaskiya. Don haka shi sha'anin rayuwa wani hange ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tudun mai ake dalago, to lokacin sai ga hangen yaron kuma ya fi na wani babban. Kaga dai a matsayina na shugaba na fati, ko in ce iyayen ƙungiya da kuka zaɓe mu, kai da kanka yanzu ka san na fi ka yawan shekaru, kuma wannan tunani da kai shi, wallahi sai yanzu na ga amfaninsa, kuma tunani ne kai na alkhairi. A wannan babu wani matsala, kar ka damu.
Bari ba ka wani misali.
Na ji daɗin wannan jawabi.
Idan zaka tambayi Alhaji Idris mai shago.
Eh, na ji Alhaji Idris.
Shekaran jiya waccan bashi na karɓa a hannunsa na abinci da ci. Saboda albashin da ake bani raba da jama'a nake a cikin bashi ne.
Ka ci gaba da ayyuka na alkhairi, kuma aiki duk inda ka gani wanda za ka yi a yaɗa shi. Ni ma propaganda da wani tunani da nake ji wanda ya wuce tunani na, wallahi ka daɗa dora na akan layi, jikina ya yi sanyi duk da na fi ka yawan shekaru. Eh, ba komai, Allah yi mana jagora, Allah ya sa Allah mu mun fi so daga wannan tenuwa a ce next tenuwa ma ku ne. Allah ya mana jagora. Ba komai.
Na gode.
Ka same Wannan na jama'a.
Kai kira masu gyara. A za a gyara wallahi. Ai za a gyara wallahi.
A yi a sauke nauyi.
Kai masu gyara, ku zo da Allah. Ai ba
Wallahi jikina sai sanyi.
Ku zo, ina jira ku zo haɗa aikin. Haba, amma ka ba da aiki malam. Kallon maka ce sa ɗauko kayan da Allah, haƙƙi wani abu zaka kira shi da Allah zo su kama gyaran mu, kama musu. Haƙƙin jama'a ne akan mu. Sai muna mu zo muna a ba mutum kuɗi ba gaira ba dalili ya cinye ki musu aiki. Allah yana ganin ka, sai Allah ya kada wannan abu wallahi tallahi.
Da aka ji daushi.
A'a, da tukuna.
Kan ka.
Ko da ma da tukuna ta kaice ma in maka gaba ɗaya ma ka tokar.
To.
Yanzu gaba ɗaya. Ka san buri na yanzu so nake sai na kau da honorable. Gaba ɗaya na kau da shi na gama baya doron duniya kurin a zaɓe ni.
Ai ka ji ɗau da Kaga wa a da aka ji kaga fa nan cikin jeji muke, ni na zo ne na gaya ma gaskiya, sai ka taye mu ba ka son gaskiya ne.
Kar kai min iskanci fa.
Duk mutumin da ba son gaskiya to ko tare yake da shedan.
Mun tura mota kurin an tille mu da iska an rabu da mu.
Bari ka ji. Duk ka Ka fai dan Allah ne kuma Allah zai baka.
Mun muka yi honorable ɗin nan. Au.
Dan Allah ka yi.
Ba dan abin da zan samu ne ba ma kenan.
Bari ka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kaga mutum shine zai cece mu ko?
Ka kashe wallahi gaba ɗaya
Aha. To kuma idan baka yi adalci ba, ya za a iya cece ka? Zai ceci mutumin da bai da adalci ne?
Ƙwarai kuwa.
Kai kankan aka cece ka, an aka cece ka, za a ce ka je ka ceci wasu. To baka yi adalci ba, yaushe za ka yi wa wasu?
Haka ne.
To don haka ka dubi girman Allah.
Kaga ana cewa zan yi ceto matata zan ɗauka.
To ai ka Shikenan, kai kawai ba ka da yan uwa, ba ka da iyaye, kaga to baka yi adalci ba.
Haka ne, haka ne. A iyaye da dama su gaba ɗaya sun yi gaba. Ka san iyaye ai gaba suke da mu.
To dan Allah dan Annabi da wuce ka shiga taitayi.
Kaga Allah maka albarka.
Yauwa, ka shiga taitayi.
Allah maka albarka.
Dan yau kai ne ba kai ne gobe ba.
Abin da
Kar ka je ranar hisabi ka zo kana da ka sani.
A'a, ba zan yi ba.
To kai dan Allah Kai dan Allah ka dubi girman Eh.
Ba ma zan yi ba ai. Ai, Allah ya taimaka. To muna guri muna gidan aljanna tare da gyati mata da tsohona da matata da 'yan uwana gaba ɗaya da Na rabu da shi.
To dan girman Allah to dan Allah dan Annabi ka kyala kansilan nan. Yauwa, dan Allah dan Annabi.
Kaga, Ni fa ko me nake fa, indai aka ce ma'aiki ya ce a aikata kaza na alkhairi ne, to sai na iya bakin gwargwado na aikata. Idan kuma ma'aiki ya hani, aka ce ma'aiki ya yi hani, Hadisin ma'aiki ya ce kar a yi kaza.
Alhamdulillah.
To in dai na ji fa ba zan aikata ba.
To.
Eh, ba zan aikata ba wallahi tallahi.
Haba, ai duk musulmi na gari shine mai son abu na gari. Saboda Allah, duk abin da kai na kuskure, ai kuma ka zama abokin shedan.
Yanzu idan ka ga Honorable, ka ce masa da Allah iyafe ni.
Saboda Allah. To. To shi To shi
Eh, ka ce masa iyafe ni. Kuma harkar na zan zo in zauna tare da shi. Eh, zan zo zauna tare da shi.
Yawwa.
Idan Allah ya gaba, ni ma zai samu wani ɗan mukami ikara kuma sai ikara.
Yawwa, mai taimaka aikin alheri shi zai ga alheri.
Wallahi.
Ai kowa aikata alheri zai ga alheri.
Wallahi mai
Da Allah a ci gaba da abu.
In ba dan mai taimako ba ne da tuni ya kau.
To da Allah a ci gaba da bijirewa shedan.
Yanda aka ɗauko Galan ɗin bakin man nan da dutsuna guda biyu. Samira ta karya kwana a guje. Ah! Allahu akbar. Ah! Ashe kanwar honorable ce. Ya yar maza kunkume mai yare da ta yebo duwatsu. Ta mangaje hankaka ta kwashe a guje. Allah ya kiyaye. Shi ma babari. Sai ya ɗebo mana wannan kunkumin mai wallahi tallahi. Mai ruwan tukumban nan. Bari in samu lallaba. Allah ya saka mai ido biyu da ita da duwatsu biyu na hannunta. Assalamu alaikum. Ya gari? Lafiya lau. Manyan yan ta'adda.
Ai an jira wannan.
Ya gari?
Lafiya kalau wallahi.
Mu da aka ce za a sassare ba zo a sara mu ba.
Alhaji, ai wannan magana ta ce Alhaji. Wallahi tallahi mun gane ashe Alhaji zuwa suke su buga mu su ba mu wiwi da shurushu mu sha mu riƙa ci manyan mutunci Alhaji.
Idan ɗan siyasa ya zo ya ce ma ngo sha wiwi ka je kai wani rashin mutunci, ce ne haɗa ni da ɗanka.
Kuma wallahi Alhaji ko wallahi taushe shi ke zuga mu a wannan abu.
Ka taɓa ganin wanda zai sa a ga wani wulaƙanci ya haɗa da nasa?
Babu. Wallahi sai mu ga Ashe gaskiya da ke ga ita ce mafi amfani.
Ka rinka karatun ta nutsu. To.
Wallahi Alhaji.
Wannan dai ko tun da kun gane kun wa kanku faɗa, shauran ma Allah ya sa su gane.
Yanzu gashi ni na ji daɗi Alhaji, an sayan babur ma na taɓa.
To ka gani.
Wallahi yanzu a tawa nake.
To yanzu ai an samu sana'a.
Eh, wallahi an Wallahi guda biyu aka Wallahi.
An samu sana'a. Eh, an samu sana'a. Sai dai a rinka hankali. Saboda yanzu akwai masu fakewa da guzuma a harbuka sana. Yanzu ka ji za ce wai za
Eh, na gane.
Eh, wai sun fi kowa sanin Allah wai
Bayan su ma ba su gyara kansu ba Alhaji.
Kai kai.
Ka san mu da muke a tawa muke ɗauka.
Mu da muka mu ne fa aka yi da mu shekaran jiya, aka yi da mu jiya. Yau ake yi da mu, gobe ma cikin ikon Allah za a yi da mu.
Ba dai mutum ba sai dai Allah. Wallahi ba dai mutum ba Allah sai dai Allah. Ai wallahi Allah zuwa gan duniya.
Ai yaro, mu ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Gaskiya ne, Alhaji.
Tunda mun ga an yi da mu shekaran jiya, an yi da mu jiya. Yau ana yi da mu. Gobe ma cikin ikon Allah za a yi da mu.
Allah ya so da annabi. Ai Kwarai ku Alhaji.
To me za mu ce da Allah? Sai godiya. Fulana fulana baya jin faɗa. Manyan manyan canza riga, manyan manyan canza riga, ya canza riga. Kai kenan a singileti.
Ai dan gaya masa Alhaji.
Yaro, in kana wanka ba gane muke ba da wanka ba gane wankan ka. Kai kenan riga ɗaya wando ɗaya.
Wallahi tallahi Alhaji.
Da Allah ku rinka ja masa kuɗi.
Za a gaya masa.
Tunda matashi ne irin ku.
Za a gaya masa. Sai a haɗa ma cikin kuma.
Ya ba komai.
Ba komai Alhaji.
In ka je ka ratsa asibitin nan na Tarauni ka ce da duk kunna duba shi.
To shikenan, ba kuma da zan gaya masa Alhaji. Kuma in za ka je unguwa akwai babur kusa.
To ba komai. Da Allah ka ce da duk kunna duba shi.
Zan gaya masa Allah ya yarda. To
Allah ya ba shi lafiya. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya. A dawo ne mu sake.
Malam Ibro.
Ya gari?
Alhamdulillah. Da Allah gurin ka ne. To. Dangane da abin da ya faru a baya, na zo na same ka har gida kan wata buƙata tawa da ta taso akan waɗannan yara kansiloli da suke wannan fati namu.
Eh, haka ne.
Wallahi Malam Ibro, sai daga baya duk da na ga wasu abubuwan na gane gaskiyar al'amuran yaran nan, wallahi in dai ba a yabe su ba to ba za a kushe musu ba. Wallahi Malam Ibro.
Ai ni na gaya ma.
Wallahi yaran nan.
Mai hankali shi yake gane ɗingihin kwaɗo.
Wallahi haka ne. Ta maganar mun riga ya ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
A'a, to.
To kaga dai ni a nan wallahi na yi hankali. Kuma kuskuren da ne wallahi na fi jin kunya yaran nan hankaka kansilan nan nan goro. Don Allah ka bashi haƙuri.
Ni abin da ya sa ka ga duk abin da kai ban damu ba. Ita siyasa 'yan ra'ayi ce.
Ra'ayi ce.
Cin ɗan wake da diga.
Haka ne.
Ra'ayi ne cin ɗan wake da diga.
Hankali. Dan wake ya diga. Ai zai daɗe bai yi baki ba. Sai da mataimaka. To Malam Ibro, don Allah a yi haƙuri.
Da kai ɗin da na zo har gida na ci maka mutunci.
Ba komai.
Ba ku cin mutunci ba ne, shawara ce na nema bai yiwu ba.
Ba komai.
Tsakanina ni da kai sai alkhairi.
Eh, ba komai.
Allah ne ya haɗa mu.
Madalla.
A su wannan yara da dukkan mu shugabannin fati da jama'a da suke ciki, Ubangiji Allah ya mana jagora. Wannan shugabanci Allah ya sa mu gama lafiya. Dan a daɗe ne sai gaskiya.
Ya haka ne.
In dai za ka yi duk abin da za ka sa gaskiya, ba za a taɓa cewa gaskiyarka ta ƙare ba. Sai dai ce ƙaryarka ta ƙare.
Ba kamar can garin ba.
Ba dare dare. Ba wa ya gaya masu. Ba su suka sai Allah la ilaha illa wallahu da wannan dan kunama ne ku zaɓa mai jawa uwa jifa. Ba da kun sun zaɓa ba.
Kai.
Wai kai ku ana in an je ku aka tashi ku kaɗa cewa shugaban ƙaramar hukumar ku ne.
Ba ni ainihin ana taron ciyamomi ba na nuna na ciyaman ɗinmu. Ka nuna ya ce duk haka kuke uwa dodo? Kai. Kai. Wala gaba ɗaya bakin nan ba shi.
A lokacin kai karatun ta natsa kace to wannan mutanen da suke rawar kafa za su zaɓi ruwan dahuwar kansu.
Kai kai.
Aka ce Ibro ba haka ba.
Ai tsuntsun da ya ja ruwa.
Ya yi ruwa kan maka.
To.
Kuma juma'a dama da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake gade ta.
To jin naka ba komai. Ba komai.
Allah ba mu alheri.
Madalla.
Eh, Allah ya mana jagora.
Madalla, ba komai.
Su kuma waɗannan Allah ya sa su gane. Yawwa, su gane su dawo ga su gane gaskiya gaskiya ce.
Ai wanda yi nisa baya jin kira.
Yawwa, shugabancin nan fa a nan mutum ya ga ishara kuma ranar gobe Ubangiji babarka zai yi ba.
To mu dai wajejen namu dai duk selection ne.
Ya za a yi?
Mun haɗu da 'ya'yan miss.
Ba komai. Ba za ta sun yi gaskiya kaga miss ɗin sai amfani, amma da ba su yi ba ba su ake cikin wahala ba.
Ai dai ka tara kuɗi.
Eh, na gode.
Eh, za ka sai kilishi. Ka tara kuɗi, duk yar mulki dole a koma sai da kilishi.
Dole a koma sana'a. Wai ga yaƙin bankare.
Kai, wai, yana ana taron ciyamomi.
Shi da ke wanda shi da shugaban ƙarama kuma ta Da doyi mana ko ba ko mu.
Wallahi tallahi. Ah, ni ban taɓa ganin ciyaman baki ba hiri ba he namu.
Wargaji. Yana da
Eh, suna wani gari Ganjarma.
Sa'a yana wanke 10 ya tsoma biyar, yana taku ɗaiɗai yadda ya so. Allah ya masa baiwa da wata zuƙeƙiyar ƴanana wadda ta sanadinta ya so ya sauya rayuwarsa, ya hango kitsan rogo, ya shirya kansa katankatana. Ku kalli yadda za ta kaya a cikin fim ɗinmu mai suna Daushe Mai Babbar Harka na kamfanin Dagash Films Palace.
Idan na ƙawata yata ko na ƙawata ƙawar yata, kamar na ƙawata matata ne.
Alƙur'an ban san ubanki ba ne, na rantse da Allah zo. Ya zo ubansa.
Akwai mawaƙa guda 40 da na tanada zan sa su miki waƙa. Akwai Ali Jita zai miki waƙa ta ƙauna. Akwai Abubakar Sani zai waƙa ta ƙauna tsakaninmu da ke. Akwai Aminu Mai Dawayya zai waƙa ta ƙauna a tsakaninmu da ke. Akwai Jifa a Sinari zai waƙa ta ƙauna tsakaninmu da ke.
Ku kalli wata sabuwa a tsakanin Daushe da 'yar sanana da ƙawarta Madina a yayin da ya so masaka da bakin zare ya tattago dutsen madarkaci a kansa. Ko ya za ta kaya? Sai kun kalla Daushe Mai Babbar Harka.
Eh,
La haula wala quwwata. Kika samu wani makiyin ma cikin zuci, kika ɗaga hannunki. Kika nan take Allah yake zuba. Na rama miki bai wallahi wa irin kwatancen nan ne
To ni ne babban harka ne. Kuma na ƙaunar ki. So nake ki sahi a cikin 'yan mata masu babban harka.
Daushe Mai Babbar Harka. Fim ɗin da aka shirya wata irin asakala da rugun tsumin da za ku so gani, wanda ya shirya Aminu A. Dagash, ba da umarni daga yaron da ya so mu haskakawa Hamisu Muhammad.
In dai magana ta bashi, in dai rance ne, in dai na ɗauka a gurin ka, in dai na ɗauki doya, sallama ka nake.
Ke fa ke ce fa kin fa shiga cikin zuciyata, kin gina gidan lu'ulu'u da yakuta a cikin zuciyata. Allah wallahi. Na ma shu na dan Madina.
We so
Da Saudi Arabia.
Daushe Mai Babbar Harka. Ku nemi naku ku sha kallo, yana nan tafi.